أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamo yini na 24 ko na wannan wata mai albarka na Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 3 ga watan 4 na shekarar miladiya 2024. Muna nan a ƙarshe-ƙarshen suratul anbiya'i, da izinin Allah za mu tashi aya ta 108.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Na'am. A waɗannan ayoyi masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yana umurtan annabinsa ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shelanta wa dukkan duniya, ya nuna musu matsayinsa da kuma abin da aka aiko shi da shi zuwa gare su, da kuma abin da yake nema zuwa gare su su mutane. Na farko Allah ya ce wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka faɗa mutanen duniya gaba ɗayansu, ka shelanta musu cewa annama yuha ilayya, ni annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kawai abinda aka mun wahayi da shi un sanar da ku, abinda wahayina ke ɗauke da shi, abinda saƙon Allah ke ɗauke da shi wanda ya ɗora mu, shine un sanar da ku annama ilahukum ilahun wahid, cewa lalle lalle abin bautanku kaɗai abin bauta ɗaya ne. Allah shine kaɗai abin bauta da ya cancanta ku bautata masa, bayi da abokin tarayya, bai da abokin haɗaka, babu wani abu kuma da ya cancanta a bautata masa sai shi Allah nan shi kaɗai. Wannan saƙo ne zuwa ga dukkan duniya. To abinda saƙon kuma yake ɗauke da shi zuwa gare ku shine ku yadda ku miƙa wuya ku karɓi wannan saƙon. Fahal antum muslimun, kuna shirye ku miƙa wuyan, kuna shirye ku karɓi musuluncin? Shine kawai. Ko a'a kuna nan akan bakanku na bijirewa da kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Me ra'ayinku? Me ya kuka gani? Tambaye su. Fa in tawallau, Idan suka juya ma wannan tayin naka baya, suka ƙi karɓan musuluncin nan, suka ƙi yarda da cewa Allah shi ne kaɗai ya cancanta a bautawa, tawallau, sun juya ma wannan baya, sun ƙi, to faƙul, ka ce musu, azantukum ala sawa'in, wato ina shelanta muku, ina tabbatar muku, wato da ni da ku gaba ɗaya, ina tabbatar mana da wanda suka karɓi saƙon, da wanda suka musulunta, da wanda suka kafurce suka juya baya, ka sanar musu cewa muna nan a daidai, kowa ya je da fahimtan shi. Amma wa in adari, ni ban sani ba, a ƙaribun an ba'idun ma tu'adun, abinda Allah ya alƙawaranta muku, ya alƙawaranta mana na tashin alƙiyaman nan, yaushe zai zo, wannan ni ban sani ba. Ƙaribun tana kusa ne, aukuwan alƙiyaman yana dab ne, ko kuma yana nisa, akwai tazara, ni ban san al'amarin tashin alkiyama ba. Amma da mu da ku ɗin duka mu zauna zaman daku, da zaman sauraron yaushe alkiyaman zai zo, saboda kowa ya je ya girbi sakamakonsa. Ban sani ba, a ƙaribun an ba'idun ma tu'adun, binda Allah ya alƙawaranta na alkiyaman nan yana kusa ko yana nesa, Allahu alam, ni ban san da wannan ba, ilimin wannan yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin innahu, shi Allah, ya alamul jahara min alƙauli, duk maganganun da kuke furtawa ko ake furtawa a bayyane, sawa'un na alkhairi ne ko na sharri ne maganganu, to innahu ya alamu, Allah shine mafi sani kuma ya sani yana ji. Wa ya'lamu ma taktumuna, kuma ya san abin da kuke ɓoyewa, kuke ɓoya ku tattauna shi da abin da ke cikin zukatanku. Allah shi ne mafasani. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah ko yuhasibkum bihi Allah. Allah shi ne mafi sani, yana sani. Ko ɗan adam ko ya bayyana magana ko ya yi ta a sirrance, ba yalfizu min ƙaulin dai illa ladaihi raqibun atid. Face ba kalman da mutum zai furta face mala'ika yana nan a halarce. In ma a ɓoye yake yi, Allah yana ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Ba abin waɗansu masu ganawa su yi magana a sirrance, in su biyu ne Allah ne na ukunsu, in su ukun ne Allah ne na huɗu, in su huɗu ne to Allah ne na biyar. Ƙasa da haka ko sama da haka, abin da ya ƙaru sama da haka dai Allah yana tare da su da iliminsa da sanin abin da ke gudana. Wa in adari, haka nan ban sani ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila jinkirta muku azaban da Allah ya yi bata sauka ta halakar da ku ba, to wataƙila jinkirtawan la'allahu fitnatun, wataƙila jarabawa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƙara ƙul man kana fi dalalati kenan falyamdud lahu rahmanu maddan. Wanda suke cikin ɓata Allah yakan tsawaita musu, yakan tsawaita musu. A ci daɗin, a yi menene ɗin, a ƙara ruɗewa, a ƙara ruɗuwa da duniyar, a ga kaman ba za a mutu ba. Waɗansu Allah yana jinkirta musu duk da kafurcin da suke yi, da shirkan da suke yi, da saɓon da suke, sai Allah ya riƙa jinkirta musu. Wani jinkirtawan sai ta sa ya ruɗu, ya ga kaman abin da yake kai ɗin daidai ne, ai gashi nan har yau ƙalau yake. Ya yi ɓarna iri kaza, ya yi musulunci ɓarna iri kaza, ya ƙona masallatai, an halaka nan, an yi kaza kaza, gashi nan ƙalau yake. To wani hakan Yana saɓon, lafiya tana ƙaruwa masa, yana ƙara saɓon Allah, Allah yana ƙara buɗa mai duniyan, kasuwancin shi yana boosting, yana ƙaruwa, yana menene, duk da cewa ga laifuffukan da yake, sai wannan ɗin ya ruɗe shi fa cewa da baya kan gaskiya, ko da ba Allah, da Allah baya san shi, me yasa arzikin shi yake ƙaruwa duk da saɓon da yake yi? Da Allah baya san shi, me yasa lafiyarsa take ta ƙaruwa, baya ciwo duk da gaɓarnan da yake yi? To wani sai ka ga wannan abun ya ruɗe shi, sai ya ƙara dulmuya, ya ƙara dulmuya cikin wannan azabar, cikin wannan saɓon, cikin wannan saɓon. Maimakon ya tuna wataƙila jinkirtawan Allah yana nufin shi da tuba ne da gyarawa a karɓa, wannan ba zai zo masa ba. Allah ya ce wa in adri la'allahu fitnatun, wataƙila fitina ce, jarabawa ce, lakum a gare ku, wa mata'un ilahin, da ɗan jin daɗi zuwa ga wani ɗan lokaci. Duk mutumin da makoman shi wuta ne a gobe kiyama, to gaskiya jin daɗin shi a duniya takaitacce ne, bai ma da amfani. Domin ba alheri ga jin daɗin da ƙarshen shi wutan jahannama, gara da ba a ji daɗin ba, a wahalan a koma cikin ni'ima yafi. A koma cikin ni'ima yafi. Ko mutane idan ka lura da su, ɗabi'an ɗan adam idan da yana ya tashi cikin arziki na ban mamaki, yana bushasha, ana daula, can ƙarshe sai talauci ya rufe shi, babu komai ya ƙare a talauci, ya bi ban tausayi akan wanda da talaucin ya fara, daga ƙarshe ya yi ending akan me? Akan ni'ima. Wancan ya fi ban tausayi. An saba lashe-lashe, tanɗe-tanɗe, siɗe-siɗe, gashi nan. To za ka ga wannan ya fi ban tausayi. Gida gaba ɗaya an tashi cikin bushasha, kuma an faɗaɗa gida, an faɗaɗa buri. An sai wani fili an ƙara fasawa, an haɗa da na da, an faɗaɗa shi. In ka gida wani gidan za ka ce secondary school, saboda an faɗaɗa shi, gini, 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 apartment, apartment, ga generator, ga su menene, manya-manya standby an sa. Saboda mutum yakan faɗaɗa abu gwargwadon wadatansa, gwargwadon burinsa. Ga wajen fakin ɗin motoci nan, kowace iri aka nema, in Hilux ne akwai, in Jeep ne akwai, in kaza kaza ne, duk ga sunan, ga na kai yara makaranta, ga motan mata kowace da nata, ga sunan motoci. To duk da wannan faɗaɗawan menene, can a ce ƙarshe Allah ya janye abin. Da kullun yara ana shan ice cream, ana fita shopping, aje abin a shopping complex ko aje irin waɗannan Shoprite, ga su nan. Allah ya zo ya janye abun. To wallahi wallahi akan tanɗe-tanɗe nan da aka saba, sai ka ga yara suna bin wasu. Har gidan mutum, ƙofan gidan mutum zai zo ya ɗau ƴaƴan mutum, matan nan. Saboda tanɗe-tanɗen nan da aka saba an rabu da shi. Akan wannan sai ka ga ana faki ana ɗaukan ƴaƴan mutum, ana ɗaukan su. An je cin kifi ne, an je shan ice cream ne, an je nan, an je nan. Kaga can 11 dare an dawo da su, kowace da ɗan ƙunshi jaka an shiga da shi. An ƙunso ‘yan abubuwa da za a ce, wata tsiyawai boga an shigo da shi, Chapman an shigo da shi. To irin wannan abun tausayi ne. Akan wannan tanɗe-tanɗen wallahi sai kaga ana ɗaukan yaran mutum. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To gara a tashi da wahalar a ƙare a ɗan jin daɗin. To haka abun ma in ka ga alƙiyama. Nan duniyan a yi haƙuri yadda Allah yi ka, ka yi haƙuri ka danna zuciyanka, dama ta masu haƙuri ne aljanna. A je duniya ka shiga a je lahira ka shiga aljannan shi ya fi Akan a ji daɗin a nan, a je can a ƙare a wuta. A je shiga a tashi alƙiyama a tare mutane irin waɗanda a ce a'a, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna adhabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq wa bima kuntum tafsuqun. Ki Allah ya ce a'a, ku kun gama jin daɗin ku a rayuwar duniya, kun bushashe, kun ji daɗi, kun hole, kun wataya. Yau ba ku da komai a nan sai azaba ta wulaƙanci da ƙasƙanci, sakamakon girman kai da yawan kafirci da kuke wa ayoyinmu da kuma fasikanci da rayuwar saɓa wa Allah da kuka zaɓa wa kanku. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma ya ce za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a rayuwar duniyan nan, a zo da shi ƙiyama, a tsoma shi a wuta cikin saƙon ɗaya, less than second, daidai da ƙifta, a tsoma shi a wuta a cire shi kawai ƙasa da ƙiftawan ido. A tambaye shi, wane, tun da Allah ya halicce ka, ka taɓa jin daɗi a rayuwarka? Zai ce wallahi bai taɓa ba. Tsoma shi da aka yi less than second aka fito da shi, wai ya mantar da shi shekara 70 da ya yana jin daɗi a duniya, wai har ya mance da shi, ya ce wallahi bai taɓa ji ba. Haka nan vice versa, manzo Allah sallallahu ya ce za a zo da mafi shan wahala da talauci a duniya, a zo da shi a gobe kiyama, a tsoma shi aljanna ƙasa da second ɗaya, a tsoma shi haka ya leƙo ya fito. A ce ya ka taɓa cin kwakwa a duniya, ka taɓa shan wahala a duniya? Ce sam, shi tun da aka haife shi ɗan arziki ne. Ina fata an gane ko? Kuma an sha wahala, kwakwan ma da wannan ɓayo hardcover ma yake ci a nan, ba wai sai an fasa ba. Amma sai ya rantse ya ce shi kwata-kwata bai taɓa sanin wahala a rayuwarsa ta duniya ba. To in duk zamanka a duniya cikin daɗin, tsoma mutum a wuta na sekon ɗaya zai mantar da kai jin daɗin, ka rantse baka taɓa ba, ba gara a haƙura da ‘yar wahalan ba, a je can a ƙare cikin jin daɗi da ni'ima. Kuma a sani Allah ce ban hana ka ba in na azurta ka da halal ka ci ka sha, kulu washrabu, ku ci ku sha. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladina amanu khalisatan fil hayati dunya. Wa ya haramta muku? Ba wanda ya haramta muku jin daɗi. In Allah ya ce na yassare maka ka ji daɗi, ka ci ka sha, ka sa mai tsada. Kuma wa ya isa ya ce ni Allah na haramta wa masoya na mumunai jin daɗi? Waye kana muku? Allah ce dama jin daɗi na mumunai ne bayin Allah, waliyan Allah, masoyan Allah. Sai dai a ji daɗin ba tare da alfahari da nuna isa da tinƙaho nafiwa ne ba. Ɗan alfahari da jiji da kan nan shine ba a so, shine ke ɓata jin daɗin mutum. Duk abin da ka sa ka riƙa ji ka fi ne, ka dokewa ne. Duk yadin da bai kai naka ba kana ganin shi makaskanci ne wannan. Duk plate ɗin abincin da aka sa a gaba wanda bai kai naka ba ka riƙa ganin su makaskanta ne, shine ba a so. Amma a ci. Shi yasa a addu'an da manzon Allah ya fi yi a duniya, atina fid duniya wa fil akhirati hasanatan, duk ai balancing. Ka rayu rayuwa kyakkyawa a nan ɗin, gobe kiyama ka rayu kyakkyawar rayuwa kuma a tsare ka daga wuta. An gama cin nasara. Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Qala rabbi hukum bil haqq. Annabin Allah da yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ga dai kafirai sun ja daga, sun ja layi, sun ƙi kawai, mumunai kuma sun karɓa, an ja daga. A gobe kiyama sai Allah ya ce, annabi zai roki Allah cikin addu'arsa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, ihkum bil haqq, ka yi hukunci na gaskiya, ka yanke hukunci na adalci tsakanin wanda suka yi imani da ni da wanda suka kafirce mu. Menene hukunci na adalcin da Allah zai yi ɗin a gobe kiyama?
Shine wanda suka kafurta a tattara su gaba ɗaya a sa su a wutan jahannama. Wanda suka yi imani, suka yi biyayya da ladabi da ɗa'a, a tattara su gaba ɗaya a sa su aljanna. Wannan shine hukunci na adalci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimi. Hukunci yayi. A ce an je kiyama kafiri na wuta, mumini yana ina? Aljanna. Hukunci yayi. Allah yayi hukunci bil haqqi a nan. Wa rabbuna Rahman, kuma Ubangijinmu mu muna nan, in ji manzon Allah sallallahu. Tunda ku kafirai kun ki yadda da Allah, kun ki imani da shi, kun ki amincewa da shi, to mu ga matsayinmu, wa rabbuna Rahman, mu Ubangijinmu da muka yadda da shi, muka yi imani da shi, muke bin shi, shine Ar-Rahmanu, mai rahama, Allah mai rahama, mai tausayin bayinsa. Al-Musta'anu, shine wanda muke neman taimakonsa, alama ta sifuna, ga abin da kuke danganta wa Allah ɗin ko kafirai. Irin kalmomi na kafurci da kuke danganta wa Allah, Allah yana da ɗa, Allah yana da kaza, an ƙiɗin kaza kaza, a kama ƙur'ani a yaga shi, a ƙona shi, a tattake shi, a ce yau za a yi dandazo da gangami na ƙona ƙur'ani, kaza kaza, a buge shi. Duka Ubangijinmu shine abun taimakonmu game da irin waɗannan ta'annuti da ta'asa da kuke furtawa da bakunanku, kuke aikatawa da gaɓoɓinku. Allah shine abun neman taimakonmu. Mun bar ku da Allah ɗin. Wannan shine ƙarshen wannan a surar. Kun ga ƙarshenta tana magana akan tashin kiyama ko? Ba a san aqaribun an ba'idun ma tu'adun. Ba san kiyaman na yana nan dab ko kuma tana nesa daga gare mu. To bari ku ji wannan sabuwar suran da za mu shiga, za ku gane ci gaba ne. Kamar abun ya zo in chain ne kawai sai aka samu break. Duk wani labari da ake bayarwa da abin nan, haka ga an samu episode kaza, episode kaza, a ce za a ci gaba a next episode kaza. Bari ku ga wannan suran ci gaba ne da na wannan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid.
Na'am. Wannan sura mai albarka da za mu shige ta yanzu sunanta Suratul Hajj. An ambaci aikin haji a cikinta, shi yasa sai aka raɗa mata suna da suran haji kawai. Madaniyatun, ta sauka a Madina ne. Wa ayatuha, yawan ayoyinta, 78, 78 ne ayoyin. A jerin gwanon surorin Alƙur'ani 114, in ka ɗauko daga Fatiha, Bakara, Ali Imrana, kana gangarowa, wannan sura ita ce ta 22. Kafin mu shiga bayanin suran, muna so mu faɗi waɗansu bayanai in summary abin da suran ta ƙunsa gaba ɗaya, kafin mu shiga mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Mala ya ce suratun, wannan suran gaba ɗayanta madaniyatun ne, a Madina ta sauka. Ba wai dole ya zamanto ta sauka a cikin city na Madina, cikin birnin Madina, no. Idan ka ji an ce sura Madina, wato kafin bayan Annabi ya yi hijira ne ya bar Makka. To duk inda manzon Allah ya je a duniyan nan aya ta saukan masa, Ba a lura da inda ta saukan a can, sai a lura ina iyalansa suke a lokacin, ina gidan shi da iyalansa suke, a Makka ne ko a Madina? A'a, a Madina ne. Sai a ce to yanzu wannan ayar ko suran ta sauka ina? A Madina. Sai a yi referring ɗinta zuwa ga Madina kawai. Ko da wani gu ya je Tabuka ayan ta sauka a can, ba za a ce a Tabuka ba, sai a ce a Madina ta sauka, saboda lokacin da ta sauka mai a can ɗin, familinsa da iyalansa suna cikin me? Suna cikin Madina. Ayan da ake cewa makkiyatun a Makka kuma, ko sura ta sauka a Makka, a lokacin ana lura ba dole sai a cikin birnin Makkan suran ta sauka ba lokacin yana ciki, no. Ana lura iyalansa a lokacin da gidan shi suna cikin me? Makka, ba su ƙaura ba. To ko da Madina manzon Allah ya je a wannan lokacin wata sura ta saukan masa a can, ba za a ce Madina ba, sai a jawo ta a ce Makka ne, lura da cewa iyalansa a wannan lokacin suna cikin Makka. Ko kuma in simple form mutum ya ce sura ta Makkiya kafin hijiran manzon Allah, duk wata sura da ake kira madaniya bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan suratul hajji ɗin nan ta sauka a Madina. Sai dai ayoyi, muka ce ayoyin 70 da nawa ne? 78. Sai ayoyi guda huɗu ne kawai su ne wanda ba su sauka a Madinan ba, amma an sa su a ƙarƙashin wannan sura. Aya ta 52, aya ta 52 ga ta nan kamar haka. Ita ce: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Wannan a Makka ta sauka. Sai aya da take biye da ita ta 53 shine liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan fi qulubihim marad lilladhina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Sai wanda take biye da ita ta 54, wal ya'lama alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Sai wanda take biye da ita, wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahumus sa'atu baghtatan aw ya'tiyahum adhabu yawmin aqim. Su a Makka suka sauka, amma a wajen jera su ne sai aka yi installing ɗinsu a ƙarƙashin ayoyin suran da ta sauka a Madina, saboda su ‘yan kaɗan ne, so ba za su hana a kira suran gaba ɗaya madaniyatun ba. Kasance akwai ayoyi huɗu ba na Madina a Makka ba, ba za a ce wannan suran madaniyatun stroke makkiyatun. A'a, sai a ce kawai madaniyatun, saboda yawan majoritin ayoyin sun override wancan, sun rufe wancan. Bada'at bit takhwif min Allah. Wannan suran an buɗe ta ne da tsoratar da mutane game da Allah. Da shi aka buɗe suran, tsoratar da mutane game da Allah, da kuma tunatar da mutane ga ababen tsoro da za su faru a ranar tashin kiyama, da kuma bayyana mana wanda suke jayayya da Allah akan ƙarya da ɓata. Za ka ga galiban wanda yake kan ƙarya da ɓata ya fi jayayya, ya fi jayayya da musu. Yanzu mutumin da aka kama shi ya ci kuɗin mutane a gwamnati, ya fi zage dantse da tsayawa da kafewa a je kotu a ɗauko lauyoyi. Kaga ya fi kowa zaƙuwa, kuma ya san duk abin da yake kai ƙarya ne, babu hujja. To haka za ka ga masu jayayya da Allah akan ɓata. Wa aqibar dhalika bi suqi dalilil ba'th. Sannan daga ƙarshe kuma ta jawo mana Dalilai da suke tabbatar da cewa lallai ko kaƙi ko kaso sai an tada kai ranar tashin kiyama ka tsaya gaban Allah. Sannan ayan ta nuna mana yanda abun evolution, yanda halittan ɗan adam yake farawa tun yana ruwan mani ya koma next level, yana tsoka, yana jini, ya koma level na gaba a gudan tsoka, ya koma ƙashi, ya koma. Sai Allah ya comparing ɗin shi da shuka, yanda ake shuka. Ka shuka abin na ɗan ƙwayan a shuka masara ko menene, yanda take tasowa ta huda ƙasa, ta huda ƙasa, tana fitowa, tana fitowa. To haka ɗan adam shi ma daga kabarin shi in Allah zai tada shi, zaka ga shi ma zai riƙa tsirowa yana huda kabarin shi har ya tashi ya miƙe ya fito. Sai Allah ya buga misali da cewa tada ɗan adam ba mai wahala ba ne. Sannan har ila yau ayan ta taɓo wato yin jidali da jayayya da tattauna da dialogue akan don tabbatar da gaskiya da sakamakon hakan yadda yake haifarwa. Akwai ayoyin da suka bayyana mana aikin haji da girmama dokokin Allah a haji. Idan aka ce nan wajen ɗawafi ne, ka girmama Ka'aban in ka zo. Nan makama Ibrahima ne, ka girmama ƙa'ida da dokokinsa. Idan aka je a Safa da Marwa yake, ka girmama wajen. Kun fita Arfa, me ƙa'idojin Arfa da dokokinsu, ka girmama, ka bi doka, ka bi ƙa'ida. Mina ka zo, me ake a wajen, ka girmama. Duk inda ka je, wa man yu'azzim sha'airallah, duk wanda yake girmama wuraren ibada na Allah, fa huwa khairul lahu, alheri ne a gare shi. Masallaci ma in ka zo ka girmama shi, domin wa annal masajida lillah, sallatai ɗakunan Allah ne. Ya kamata tsarinsa in ka zo ka bambanta shi da tsarin gidanka. Shi ana shigowa cikin natsuwa da sunkuyar da kai da karayo da kai da tawalu'u, ana addu'a. Idan aka zo ƙofan, ga ƙafan da za ka shiga da ita, ga kuma addu'an da za ka ce wa Allahumma salli wa Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Kana shigowa kar ka zauna, ka gaida masallacin ta hanyar yin nafila guda biyu. Ba wai daga can ka zo kana surutu kamar wanda zai shiga kasuwa ko filin ƙwallo, kana ihu, kana surutu, kana waya, har ka bugo kanka cikin masallaci kana waya. Duka irin waɗannan ba su dace ba. Shi ɗaki ne na Allah, to shi ma ka karanta dokokin zuwa ɗakin Allah da shi mai ɗakin ya shimfiɗa wa kansa. Ko gidanka ne baka so a kutsa, amma kutse sai an bi, sai an tsaya a gate, sai an yi sallama, sai an bi ka'ida, sai kaza kaza kaza. Akwai lokacin da baka so a je maka, salasu auratin Allah ma ya hana a riƙa kai wa mutum ziyara a waɗannan lokutan. To duka a riƙa bin komai, ga ka'ida na Allah a go kaza, ga dokan da Allah ya shimfiɗa. Allah ya ce mai yin haka to shine mafi alkhairi a gare ka, in ba haka ba wani sa'i fushin Allah zai sauka a kanka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Har ila yau Allah ya yi izini ga mumunai cewa su yi yaƙi, suna iya kare kansu yanzu bayan sun koma Madina. A Makka kuma Allah ya hana su yin yaƙi, ya ce kowa ya kame hannunsa. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata. Da suka dawo Madina Allah ce udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sannan ayoyin da suka biyo bayan wannan sun zo suna rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya same shi da mutanensa na wani irin farmaki da cutarwa da kafirai suka musu. Har ila yau akwai ayoyi da suka bayyana hujjoji game da ƙudurar Allah da kaɗaitakansa da kuma iyakance ayyukan manzanni. Za ka ga kafirai idan Allah ya aiko musu manzo ko annabi, Sai su riƙa kallafa wa annabin wayya musu kaza in ya isa, ya riƙa musu kaza. To nan Allah suran sai ta nuna iya ayyukan annabi, abin da ba wannan ba ne annabi ba zai maka shi ba, kar ma ka nema, kar ma ka nema. Ina fata an gane ko? Kamar wani sa'i yanda zaka ji jama'an gari suna so su kallafa wa malamai abin da Allah bai kallafa musu ba, bai kallafa musu ba, sai su nemi kallafa malamai. Misali, malami sai a ɗora masa yana da laifin kashe-kashe da ake da baya magana, alhalin akwai chief of army staff, chief of defense staff, chief of air staff, chief of naval staff, akwai abu na inspector general of police, akwai DSS, amma duk ba a kallon wannan cewa su aka bawa assignment da makamai da jiragen yaƙi da duk wani abu na intelligence, su aka ba ma komai, su ne responsibility. Sai a riƙa zagin malamai, ana kashe mutane, ba sa wani abu. Kaga kallafa wa malami ne abin da ba nashi ba ne. Sannan bayan haka kuma akwai wakilai da aka naɗa suka zaɓa su je su wakilce su. Akwai sanatoci, akwai House of Reps na mazaɓansu, su suka zaɓe su, ku zai ku wakilce mu duk wata damuwanmu, ku ne wakilanmu a wajen shugaban ƙasa. A'a, sai a riƙa zagin malamai ba sa magana. Kaga nan kallafa wa mutum abin da ba nashi ba ne, kallafa masa abin da ba nashi ba ne. Sun yi shiru, mugaye, kaza kaza, an ba su ai, sun cika aljihu ai, sun yi kaza kaza. Gafa wanda aka rantsar da su akan kare rayuka da dukiya suka rantse aka ba su uniform. An yadda su riƙe bindiga da ko menene a bayyane, ba za a taɓa ba, su yi laifi ba. Kai kuma idan aka kama kama da na farauta, bindigan farauta, ka shiga uku. Amma ana zagin ka, ana kashe mutane, ba ka yi wani abu ba. Ga waɗanda aka zaɓa an ba su, ga wakilai masu kai koke-koke an ba su, ga ciyamin na local government an ba su, ga su ga su ga su. To haka za ka ga kafirai suke yi wa annaba, sai su ɗora wa annabawa abin da Allah bai ɗora musu ba. In ka isa kai annabin Allah ne, a maida mana dutsen Safa da Marwa su zamanto gold. Na annabi ne wannan? Na annabi ne? Ka je ka yi wa'azi ka ce ka bauta wa Allah, ka kula da sallah, ka ce kai ya taɓa dutse ya zamo gold, ka kai shi ina? Ka taɓa dutsen ya zamo gold, ka kai shi ina? Abinda aka aiko annabi ya yi kenan? Ba nashi ba ne wannan. To shi yasa duk wannan suran ta bayyana. Kai annabi ka tsaya a iya inda Allah ya tsaida kai. Ya ayyuhan nabiyu ittaqillah ko? Wattabi ma yuha ilayka min rabbika. Ka bi iya abin da Allah ya dictating maka, ya maka wahayi. Abinda ba wannan ba, ba naka ba ne. Shiryar da mutum ya zama na kirki ba naka ba ne. Ba naka ba ne. Ina fata an gane. Duk a riƙa gane irin waɗannan. Sai na gaba kuma har ila yau, wa annaha al-inzaru duna al-ilja. Suna su kawai su yi wa'azi, babu tirsasawa. A ƙarshen wannan sura mai albarka, Allah ya ƙalubalanci mushrikai, ya yi challenging ɗinsu, shirka, mushrikai, game da abin da suke bauta koma bayan Allah. Allah ya ce su fito su nuna abin da allolin nasu za su taɓuka, ko sauro ko fukafikin sauro, su nuna abin da Allahnsu ya yi. Kuma ko da ƙuda ya sauka akan gunki ya taɓa shi ya mai kashi ko wani abu, bai isa ya kama ƙudan nan ba. Gashi nan, da'ufa talib wal matlub. Ƙuda in ya taɓa ka ko ya maka abin da ya ga yana zilliya kusa da kai haka, ka kasa yanda zaka buge shi. Gashi nan, kai ba ka ɗauko makami ka sare shi ba, ba za ka iya ba, ba ka ɗauko bindiga ka harbe shi ba. Gashi nan ya fiwu a idonka, kana haka kana haka, ba yanda ka iya da shi. Haka za ka tarar. Nan bayan haka an ce gumaka da ake bautawa raunin su ma yana ƙasa da na ƙuda.
Saboda in ƙuda ma ya taɓa su ba za su iya ma ramawa ba. Sannan kuma suran ta yi kira zuwa ga kulawa da sallah, ba da zakka, tsayuwa akan ibada, ta zaburar da mutane akan jihadi, ta nuna kuma ayyuka a abubuwan da idan aka yi su babu laifi. Addinin Annabi Ibrahima ne da Annabi Ismail, asalin wannan addinin Musulunci na tauhidi, wanda annaba suka yi ta gada suna isarwa na ƙasa. Na Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa ƙarshen al'amari gaba ɗaya nasara tana ga manzanni. Sannan kuma ayan ta ƙare da yin riƙo da Allah, cewa Allah in kai riƙo da shi to ni'imal maula wa ni'iman nasir. Wannan shine kaɗan contents abinda suran ta ƙunsa kenan. Bari mu shigi suran. Za mu shiga wannan suran ne muna tawassuli da Bismillahir Rahmanir Rahim, sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Nan ayan bata ware banda kafurai ba, mumunai ake kira. A'a, bata ce kafurai ake kira banda mumunai ba, duk ya ayyuhan nasu inda suke. Allah ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Tsoron Allah shine ka hannu daga abin da Allah ya hane ka, ka aikata abin da Allah ya umurce ka ka yi. Wannan shine tsoron Allah. To ku yi shi tun yanzu, tun kuna da rai, tun kuna nan duniya, tun kuna da lafiya, tun ba ku mutu ba, ku bi ƙa'idojin Allah ta hanyar tsoronsa. In ya ce ku yi, ku yi, in ya ce ku bari, ku bari. Wannan shine tsoron Allah. Domin inna zalzalata sa'ati, ku sani lalle girgizan da alƙiyama za ta yi, Allah ce wallahi shay'un azimun, abu ne fa babba fa. Ku saman makanku rigakafi tun yanzu na irin wannan bala'i da musiba da zai faru a ranar tashin kiyama. Tun yanzu ne ake rigakafi, tun yanzu ake shirin taron wannan ranan. Amma Allah ya ce ranan ba ƙarami ba ne, bala'in shi da musiban shi ba ƙarami ba ne. Amma me maganin wannan ranan da bala'in da musiban? Shine tsoron Allah da za ka yi tun yanzu, ka tsoraci Allah ɗin. Duk abin da ka san ya ce kamai yana so ka tsaya a kai ka yi shi, abin da kuma ya ce baya so ka bashi, yana fushi da shi. Domin attaqwa huwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wa ghadabihi wiqayatan bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Tsoron Allah shine ka sanya bariya, wata katanga tsakaninka da fushin Allah da azabar Allah, ta hanyar me? Aikata abin da Allah ya umurce ka da nesantan abin da ya hane ka. Wannan ita ce ganuwa da za ta menene protecting naka, ta kare ka daga azabar Allah in ta zo da fushin Allah. Ka sa ganuwa mai ƙarfi tsakaninka. Allah ya ce yauma, ranan da tarawunaha, za ku ga alkiyaman nan da idonku, ku ga yanda duniya ke hautsinewa, ko ina ke rikicewa, ko ina ke rubtowa, sama ta rubto, taurari, rana, wata haskensu ya tafi, ƙasa ta daddare, duwatsu su gangaro su hautsine. Yauma tarawunaha, ranan da za ku ga wannan ranan. Sai Allah ya kawo mana mafi tausayi a duniya cikin ‘yan Adam, su ne mata. Su ne mata. Mace lokacin da take riƙe da jaririnta tana shayar da shi, to babu wanda ya kai ta rahama da tausayi ga wannan jaririn. Mace za ta iya tashi da daddare tana riƙe da jaririn, tana ɗan jijjiga shi, ta yi nan ta dawo, ta yi nan ta dawo, Falo ta je ta dawo saboda ya yi bacci. Za ta iya kwana a zaune tana riƙe da shi. Idan yana kuka kaga tana zub da hawaye, to me ya dame ka? Me yake damunka ne? Baya magana fa, amma za ka ji tana nacewa tana tambayan shi, me ke damunka? Me ke matsalanka? Me kaza? Ishuru, ta bashi nono, ta tashi, ta mai wanka. A'a, rahama da tausayi. Mace idan ana gobara a gida tana zaune da yaranta, ta gwammace sai ta gama miƙa yaranta gaba ɗaya waje an karɓe su, ita ta zo me? Ta zo last. An sha samun inda take miƙa yaran ita wutan ya ƙone ta, su su yi surviving su rayu, ita ta abin nan. To sai Allah ya kaga mai raba mace da ɗanta sai waye kenan? To Allah ya ce to wannan ranar za ta raba mace da ɗanta saboda tsoro da firgici, za ta cire ɗan ma yana shan nono ta tumɓuke shi ta jefar da shi ma. Don a nuna maka bala'in ranan da fitinar ranan har ya mantar da mace uwa ɗan da take shayar da shi, har ta sha'afa mata tumɓuke shi ta yadda shi. Kaman Allah yana ce abunda kuma za ka ga ya raba mace uwa da ɗanta jariri mai shan nono, lallai lallai wannan abun babba ne. Tunda wutan gobara ma bai ma raba ta da ɗanta ba. To amma ranar tashin kiyama da girgizan shi da bala'in ranar sai da ya raba ta da ɗan. To shine Allah yake ce to lallai ku tuna abun da ya raba uwa da ɗanta babba ne, ku yi shiri, ku yi tanadin wannan ranan. Yawma tarawunaha, ranan da za ku ga wannan ranan, tazhalu kullu murdi'atin, duk wata mace mai shayarwa a duniya za ta sha'afa, za ta mance da ɗan da take shayarwa, amma arba'at game ɗan da take shayar da shi, ɗan da take shayar da shi. Yanzu mu duba wani sa idan kana ganin a animal abun nan wild ɗin nan, yanda zaki yake farma dabbobi menene, za ka ga wata saniya irin bull ɗin nan in ta haihu akan jaririn nan, yanda za ta riƙa ta san mazakuna ana artabu akan kar a taɓa wannan, sai dai ta mutu. Na taɓa ganin shirwa ta sauko za ta ɗauki ɗan tsako, kazar ta tsaya, suka yi ta fafata da shirwa sai da kazan ta kashe shirwa akan kar a taɓa ɗan tsakon nan. Duk da wannan, wai wannan ranar tashin kiyama har ya mantar da macen ta ɗau jaririnta ta jefar da shi can ta yi tana neman wai inda za ta tsira. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata macen da take pregnant, take da ciki, to cikin zai zube kawai, cikin zai zube kawai, abin da ke cikin zai bulluko kawai ya fita. A ce ciki ya menene, ta samu miscarriage ko? Cikin haka zai bulluko. To ku tuna mana, tunda wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasar da Allah ya ce ma in an girgiza ta duk wani ma'adinai da suke ƙarƙashin ƙasan za su bulluko don tsaban bala'in wannan ranan. To ina ga abin da ke cikin mace, dole shi ma ya bulluko ɗin, dole ya bulluko. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, abin da ke ciki tun lokacin haifan shi bai yi ba, put zai bullo kawai. Wanda aka haifan ana shayar da shi, shi ma a tumɓuke shi a jefar da shi kawai. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane a rikice, a ɗimauce, a yamutse, ba sa cikin taitayinsu. Kowa sai ka ga hankalin shi ya rabu da shi, sai ka ɗauka sukara kayan maye ne suka sha ya fidda musu hankalin, ya raba su da hankalin. Alhalin wa mahum bi sukara, ba kayan maye aka sha ba sam, ko giya ba a sha ba, ko tramol ba a sha ba, ko solution ba a sha ba. A'a, to me yasa suka fita hayacinsu haka? Walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ne ta kai ta kai ta kai ta kai makura a wannan ranar, ta yi tsanani. Kaga mutum ya rikice ya ɗimauce wallahi, sai zare ido yake kawai, bai san ma ta ina ma zai dosa ba kawai. Ba gida ba gari kawai, babu ko ina, a yi levelin ɗin shi kawai. Yana jin kishi ba ma ruwan, yana jin yunwa ba ma abincin kawai.
Ya gaji, ya fita hayacinsa kawai, inda da duk ya sani babu shi yanzu. Sai ka ga mutum kawai wallahi kaman taɓaɓɓe, kaman taɓaɓɓe, kaman wani abu ya sha, kaman accident, mota ta yi juyi da shi ya faɗi, aka tsamo shi da ƙyar, kaga yana kallace kallace. Allah ce ba abun da ya sha, azabun lahi ne shadid, azaban Allah ne da ta tsananta a wannan lokacin. Wannan su ne ayoyi guda biyu da muka samu daman karanta su a farko wannan suratul hajji ɗin mai albarka. Kasancen lokacin namu ya kunno kai, za mu koma kan tambayoyi gobe sai a ci gaba. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu. Ga takaddu guda biyar a hannu. Takarda ta farko tana da tambayoyi biyu. Ga abin da ta ce: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya na a nan su ne, shin idan mutum ya yi niyyar ƙiyamun laili, ana son ya yi barci farkon dare ne sannan ya tashi cikin daren, ko kuwa zai iya yin wasu hidindimu har daren ya yi masa ya ci gaba da ƙiyamun laili? To akramakallahu, shi ƙiyamun laili yana farawa daga bayan isha. Daga bayan isha. Duk wata sallan da za ka yi ta between Maghrib and Isha ba za a kira ta ƙiyamun laili ba, domin akwai sallan farilla ɗaya da ta rage baka sauke ba. Amma duk wani abun da zai zo bayan isha, nafilan da za ka yi bayan isha, bayan ka yi isha, an rufe isha, an rufe sallolin farilla, to ana kiran shi ƙiyamun laili, tsayuwan dare ne. Wanda yana ganin ba zai iya tashi tsakiyan dare ba, ya yi abin da ya sauƙaƙa bayan isha, alhamdulillah, ya yi ƙiyamun laili. Wannan shi ne. Wanda yake ganin sai ya yi bacci, dama ya yi setin agogon shi ƙarfe 3 yake tashi, shi ma in ya tashi ya yi sallan bayan ya yi bacci ana kiran shi ƙiyamun laili. Sai dai yaushe ya yi? Bayan ya ɗan rintsina ya yi bacci, sai a kira shi ƙiyamun laili ne amma tahajjudi, wanda sai da ya ɗan yi bacci ya tashi ya yi. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Idan misali da daddaren yana sallah ya huta, ya tashi ya yi raka'a huɗu ya zauna ya huta, ana kiran shi tarawihi. Saboda hutun da ya yi sai ya raɗa mai sunan tarawihi. Ya yi sallan dare, ya yi tahajjudi, ƙiyamun laili kuma tarawihi at the same. Me yasa ya zamanto tahajjudi? Sai da ya yi bacci ya tashi. Me yasa ya zamanto ƙiyamun laili? Saboda da dare yake yi ba da rana ba ne, bayan isha. Me yasa aka kira shi tarawih? Saboda yana ɗan hutawa. Duk fasu abun ɗaya ne kawai. Kawai adjective ne, wani sifa ne aka bashi. Ƙiyamun laili ne sallan. Me yasa zamanto ƙiyamun laili? Saboda sai da aka yi isha ake yin shi. To daga bayan isha har lokacin fitowa alfijir, duk sallan da kai within wannan lokacin ana kiranta ƙiyamun laili, kayi tsayuwan dare. A'a, sai da kai bacci ka tashi kai alwala ka yi, kana ƙiyamun laili amma tahajjudi sai da ka ɗan yi bacci. Da ka zo ɗin kana yi kana hutawa, ƙiyamun laili ne, tahajjudi ne, kuma tarawihi ne sakamakon hutawa da ake yi. Me yasa ake jinkirta shi can dare? Saboda lokacin ne peak time na mai nafila. Ladan da yake da ake samu da albarka a can one third ɗin dare na ƙarshe, kashi ukun dare na ƙarshe, thuluthul lailil akhir, shine lokacin da Allah yake saukowa zuwa sama ta ɗaya. Saboda lokacin is blessed, ba kamar lokacin da kai sallan lokacin da Allah bai sauko ɗin ba ne, wancan ya fi, domin Allah yana sauka musamman a wannan lokacin, saukan da ya dace da zatinsa zuwa sama ta ɗaya, ya ce wa zai roƙe ni in bashi, wa zai kira ni in amsa, wa yake da buƙata in biya masa, wa yake da kaza kaza ya ƙwanƙwasa in buɗe masa. To shi yasa mutane su jinkirta zuwa can domin dacewa da wannan lokacin.
Kowane abu da ka sani akwai peak time ɗin shi, lokacin da ya fi alkhairi. Ko zakkan fidda kai, zakkan kono ɗin nan, ana yin shi kwana 2 kafin idi, kwana 1 kafin idi, duk yayi. Amma wanne ne ya fi albarka da daraja, peak time ɗin shi? Shine da safe kafin a je idi ka fitar. To wannan ya zaɓi can ƙarshen dare yayi ƙiyamun lailin shi. Wannan ya zaɓi farkon daren don ya san in ya kwanta fa ba weji, wataƙila sai ya karo da asuba. To sai ya ce tsoron wannan, bari ya yi kayan shi tun yanzu. Dukkansu sun yi ƙiyamun laili. In dukkansu suna yi suna hutawa, sun yi tarawihi. In kuma waɗansu hidimanka, kamar yadda kai ta tambaya, kai ta hidimanka, kai ta hidimanka har dare ya kai ƙarfe 3 ɗin ka tashi kai kana ƙiyamun laili, ba za a kira shi tahajjudi ba, don baka ɗan yi bacci ka tashi ba, ka ɗan rintsa ba. Ina fata an gane. Shi yasa nike mamakin wanda ya yadda da tarawihi ana yi, amma wai bai yadda da tahajjudi ba. Sai aka ba abu ɗaya ne, amma saboda kuma sai sifan sai ya bamba, sai mutane suka ɗaukan shi wancan daban ne. Na filfilun da nike yanzu sunansu tahajjudi, na filfilun da nike yanzu sunansu tarawihi, na filfilun da nike yanzu sunansu qiyamul laili. Abun ɗaya ne, abun ɗaya ne kawai. Wanda ya yi denying ɗin tahajjudi, dole ya yi denying ɗin me? Tarawihi. Dole ya yi denying ɗin kuma qiyamul laili. Dole ya yi denying ɗin su. Abu ɗaya ne kawai. Salon yadda ka yi su ne ya ba su suna daban-daban. Wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abinci ne gashi nan kawai, gashi an dafa shi. Da ka ci shi da safe sai aka kira shi breakfast. Da ka ci shi da rana sai aka ce lunch. Da ka ci shi da daddare sai aka ce masa me? Dinner. Me bambanci?
Lokaci.
Na?
Lokaci.
Lokacin ne kawai bambanta su. Ina fata an gane. Wannan shine kawai. Wannan shine kawai. Hayaniya, abinda ya wajaba akan mutane a ɗauko ne abu ai ta hayaniya. In ba za ka yi nafila ba, ka bar masu yi.
Kawai.
Kawai. Ni ba na yi, kuma Allah ma ba zai tambaye ka gobe kiyama ba. Kuma ba mai cewa kana da matsala kai ba musulmi ba ne.
Tabbas.
Mai yi ka bashi, ka bashi ya yi ta yi, sai ka ga an zauna lafiya. Amma ka nace don ba ka yi dole sai an daina,
Kai.
ko don kana yi dole sai wani ya yi, a'a. Sallolin farillan nan su ne wajibi, abinda ya ƙaru ladanka ne. Wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Farilla ne in ka sauke ka gama, Allah ba zai tambaye ka ba. Wannan shine. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Sai abu na biyu ya ce, ni ɗalibi ne, ina fahimtar karatu amma ina da yawan mantuwa. Shin akwai addu'ar maganin mantuwa? Allahu alam, ni ban santa ba, tsakani da Allah. Ina fata an gane. Da a makaranta allo ne lokacin da ake gardawa, ya ce ka riƙa menene, sanu ƙuri'uka, sanu ƙuri'uka falatansa, sanu za mu karantar da kai ba za ka manta ba, za mu karantar da kai ba. A ce ka yi ta maimaita ko ka riƙa sha a ruwa ko ka abun nan. Ina fata an gane. Duk wani abu sai an samo ayan da take da ɗan alaƙa da wannan ɗin. Ina fata an gane ko? To wani haka Allah yake yin shi, wani kuma ina jin wata damuwa ne da take damun shi take hana shi concentration, wataƙila family issue ko wani al'amari dai da yake damun mutum ko tunanin wani abu. Akwai wanda kuma sihiri ma yana iya sawa haka. Idan aka ga kana da hazaƙa, kana da ƙoƙari a makaranta, abinda ka sa a gaba a shine za a yi targeting ɗinka a maka sihiri a kai. Allah Ubangiji ya rufa asiri. Ala ayi halin dai a riƙa addu'a dai, a riƙa addu'a. Amma addu'a wannan na maganin mantuwa na musamman ban san shi ba. Wataƙila ilimi yana da yawa akwai shi. In na ce ban sani ba baya nuna cewa wataƙila babu shi. Amma abin nan ɗina bai kai nan ba, Allahu a'lam. A ƙara tambaya. Takarda ta biyu tana cewa, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi da dukkan al'amuranka, Allahumma amin. Allah ji kan iyayenmu da sauran musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Don Allah malam, ina son a yi mini fashin baki a Akan halarci ko akasi a kasuwancin sayan kayan gona, shinkafa, masara, dawa da sauransu, lokacin kaka da niyyar sayarwa a gaba, da niyyar sayarwa a gaba domin samun riba, babu wata matsala, babu wata matsala. In ba a saya din a sayar gaba, ai za ka ga 'yan hatsi sun daina. Me amfanin ka sayi abu ka sayar ba riba? Babu wata matsala. Sai dai abin da ake so, kar ka tsawwala shi ka ninninka shi, ko kuma 'yan kasuwa duka su sayi hatsin da kaka su ɓoye a neme shi a rasa, shine hoarding, al-ihtikar. Wannan haramun ne, wannan haramun ne. Babu wani abu. Ka kiwata 'yan dabbobinka ka ce lokacin layya ka sayar ka ci riba, me aibi? Inda ba a cin riba, me amfanin sana'an sai da raguna? Me amfani? Ka sayi kaji yanzu waɗansu sun zuba suna jiran sallan nan su saida su ɗan samu wani abu. Amma abin da ake so, ba a so kamar yadda Bahaushe yake ce ƙazamin, kai ma ka ce mai ƙazami, ka san duk ƙazanta kuwa inda za ta ba ta da alheri. Manzo Allah ya yi addu'a ya ce rahimallahu ra'an samhan idha ba'a samhan idha ishtara. Allah ya yi nuna jin kai da tausaya wa mutumin da yake sayo abu cikin sauƙi, ya sayarwa mutum cikin sauƙi, ya nemi ɗan riba kaɗan, sai Allah ya sanya masa albarka. Sai kaga kullum kana sayarwa, mai burin ƙazamar riba sai ya daɗe, sai ya zo yana kuma cewa kai laƙani ne da kai, har ya zo ya sama ido kuma, ya ce kuma zai ma binne-binne. Ina fata an gane. Sauƙi kan zan mai sauƙi. Wallahu khairur raziqin, arzikin yana wajen Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Malam, babu wata matsala a wannan. Ina jin lokaci yayi, mun samu daman amsa guda biyu ko? Guda uku, to alhamdulillah. Za a ware wanda aka amsa a ci gaba daga waɗanda suka rage. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin waɗanda za su dace da daren Lailatul Qadari. Ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Ya Allah, masu kasala da lalaci da ba sa fitowa ranan ka fidda su ya Allah, su ji suna da ƙarfi da kuma kuzari. Allah, ka datar da mu, ka amsa mana dukkan abin da muka roƙa, ka sanya mu cikin ‘yantattun bayinka ya Allah. Ya Allah, ka ɗaukaka wannan addinin naka sama da dukkan addinai na ƙarya, ka ɗaukaka addini tauhidi sama da shirka, ka ɗaukaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da dukkan wata bid'a ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya dhal jalal wal ikram. Wa sallallahu sallim wa barik wa anim ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.